Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Yanzu yanzu muka samu labarin rasuwan babban mawaƙin Kannywood ɗin nan mai suna El Mu'az Birniwa. Shi dai wannan mawaƙi an ce ya rasu ne a garin Kaduna lokacin da ya je bikin Auta Waziri, wannan fitaccen mawaƙin Hausan. Za mu sa muku kaɗan daga tarihinsa wanda aka tattauna da shi lokacin rayuwarsa. Dan Allah dan Annabi, idan yau ne farkon zuwanka wannan tasha tamu, ka danna mana alamar subscribe, ka danna mana alamar ƙararrawa, kai share ɗin bidiyon nan, kai liking. Muna godiya sosai. Ga cikakkun bidiyoyin dan ku kalla.
Ni dai in ba zan cika ba, ba zan ɗauka ba. To in kuma za ka ɗaukan min, ko da mun yi da kai ne za mu haɗu ka saɓa, to zai ɓata min rai. A sunana El Mu'az Muhammad Birniwa, dan asalin karamar hukumar Birniwa da ke jihar Jigawa a Nigeria, kuma haifaffen jihar Kaduna, unguwan Kaji. Na taso na primary school a nan, daga nan na yi Sardauna Memorial College a nan Kaduna, na batta na tafi Science Secondary School Birnin Gwari a nan Kaduna. Bayan na gama, na tsunduma akan harkar kasuwanci da na tadda mahaifina yana yi na abin da ya shafi gidaje da filaye. Daga nan kuma sakamakon haɗuwa da wani ɗan uwana Ibrahim Birniwa, sai gani a harkar industry ko harkar entertainment na waƙa. Cikin wannan tahiyar na shiga ƙungiyar marubuta da ake ce ma'ana Association of Nigerian Authors. A cikin ta na haɗu da wasu mutane irin su Musbahu M Ahmad, irin su Aminu Ladan Abubakar. To kawo wa yau ina cikin entertainment industry. Na tsinci kaina sakamakon shi wannan dan uwan nawa da na gaya maka a baya, a harkar ma mai gidana kenan, shi Ibrahim Birniwa, ya yi iya bakin ƙoƙarin shi akan ya ga tunda ina da passion din na yi expressing shi talent din da nake da shi. Kuma a hankali na samu ƙwarin gwiwa wajen Aminu Ladan Abubakar. Alan Waƙa ya yi iya bakin ƙoƙarin shi wajen ganin cewa na yi abin da gaske. Da na ɗan shigo ina yi, ina ɗan yin baya-baya, to kuma sai gashi da yake Allah ya sa akwai rabon ko destiny na zai shigo mana cikin rayuwa. To yau gani a ciki tsundum, ba mu san abin da Allah zai gobe ba. Eh, da yake ni ba kasafai nake yin album ba kamar yadda na gaya ma. So da yawa idan mutum cikakken mawaƙi ne da yake waƙa yake yi a mazaunin sana'a, babu wani abu a gefe, to za ka tsince shi da albums saboda nan ne ainihin madogaransa. Akwai kuma mutumin da ita waƙar kawai takan zuwa masa ne, passion ɗin shi ne, wani abu ne wanda kawai yake yi, to ba za ka tsince shi da album ba, za ka tsince shi da waƙoƙi. Kuma ya danganta ma da wasu irin waƙoƙi kake yi. Ya shafi siyasa ne, ya shafi faɗakarwa, ilmantarwa, wa'azantarwa. Babu album da zan ce takamamme yanzu gashi ina da albums kaza, babu. Sannan adadin waƙoƙi yanzu idan na ce guda kaza na yi, to kawai zan yi shaci faɗi ne, amma dai na san ba laifi na ɗanyi da dama. A masana'antar Kannywood duk wanda ya san ni za a ce El Mu'az Aminin Ala, za a ce El Mu'az na Adam A. Zango. Alaƙa da jarumai maza, alaƙa da jarumai mata, kamar yadda ka faɗa, ina da alaƙa mai kyau tare da Hannatu Bashir. Duk wanda aka ce wa aka san shi da ita, za a ce Hannatu Bashir. Kamar yadda duk wani wanda ka sani jarumi ko mawaƙi yana da wani wanda yake kusa da shi da alaƙa take iya haɗa shi da shi. To mutane suna gani na a zahiri kamar yadda ake iya ganin kowa. Wasu suna kallo na mawaƙi, a iya nan ne saninsu. Wasu kuma suna kallo na ɗan siyasa saboda sun san ina yi. Wasu suna kallo na ɗan kasuwa don ƙila muna kasuwanci. Ai gaskiya abinci bana ba shinkafa kunya, saboda duk ta yadda aka yi ta ne na amfani da ita. Amma in haɗa abincin kai duka gaba ɗaya ka ce in ɗauki ɗaya, to ɗan wake zan ɗauka. Abin da yake ɓata min rai a gaba ɗaya mu'amalar rayuwa ƙwaya ɗaya ne wanda ya fi ƙarfi, wanda ya fi sa in tunzura ko in yi fushi, shine saɓa alƙawari. Sau da yawa ni dai in ba zan cika ba, ba zan ɗauka ba. To in kuma za ka ɗaukan min, ko da mun yi da kai ne za mu haɗu ka saɓa, to zai ɓata min rai. Wannan shine abin da ya fi saurin ɓata min rai a duniya, saɓa alƙawari.
Abin da ya fi faranta min rai a duniya shine da na tsinci kaina musulmi kuma masoyin Annabi sallallahu alaihi wasallam, sannan da irin alaƙa ko kuma kusanci da nake da shi da iyayena da 'yan uwa da abokan arziki. Kullum na tashi nakan ji farin ciki idan zan waiga a kusa da ni in ga kowa yana mu'amala da ni da walwala da jin daɗi da farin ciki, to ni ma sai in shiga farin ciki. Ban je da yawa ba, Kamaru, Ghana, ita ku Najeriya dama a ciki nake kuma ana aka haife ni. Saudi Arabia na je, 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 na je. China, Egypt, Niger, Dubai. So far dai shi kenan, ba mu sani ba ko kila in muna raye mu je wasu a gaba. To, babban buri na in gama da duniya lafiya, kuma in gama in rabu da iyayena lafiya, kuma in ga a raye da nake zuri'a suna cikin tarbiyya irin ta addinin Musulunci. Wannan shine burina. Sannan burina a cikin sana'ata kuma, to in ga Allah ya yi ma kowa dalilin da sana'ar za ta zama abin alfahari a wurin shi, kuma asirin kowa ya rufu. Wannan shine a taƙaice burin da nake da shi. Matasan mawaƙa masu tasowa, shawarar da nake da ita, na farko dai a yi haƙuri. Shi haƙurin nan yakan zama matakin nasara, kuma babu abin da yake isar rai sai haƙuri. Duk abin da zaka ba rai yana son ƙari. Haƙuri ne kawai zai zama abu na farko wanda zai iya zama ginshiƙin samun komai. Sai sun yi haƙuri. Na biyu, sai sun jajirce, sun yi abin da gaske, sun nuna cewa suna so Allah ya taimake su a cikin sana'ar, sun mai da hankali. Sannan sai sun tsaftace ta wajen shiga, wajen lafazi da ake amfani da su a wajen yin waƙoƙin. Ka gane cewa wani abu ne da dan Allah ya baka, ba yadda ka ga dama za ka yi shi ba. Kullukum ra'in wa mas'ulun an ra'iyati. Dukan mu kiwo ne aka ba mu na rayuwa, kuma za a yi mana tambayoyi akan daga lokacin da ka zama mawaƙi kana daidai da malami. Wala Allah ka ɗora mutane a gwadaban da ba mai ɗorewa ba, wala Allah ka ɗora su a gwadabe mai kyau. Akwai mutane da yawa da baka san su ba, ba za ma ka san su ba haka mutu, amma su suna jin ka, suna sauraron ka. To in ya zama abubuwan da kake faɗa dan ka gurɓata tunanin su ne ko ka ɗora su a layin da ba shi da kyau, zai iya zama abin tambaya a wurin Allah a tare da kai. Haka kuma idan kana yin abubuwan da zai zama daidai. So ina jawo hankalinsu da a yi haƙuri, a ƙaunaci juna, kuma a ɗauka kowa ya iya, saboda in ma ɗaukaka ce ko zamani, to in aka waiga aka kalli baya su waye suka wuce, to ya isa kowa darasin da zai iya gane cewa komai yana da lokaci. To a ƙaunaci juna, a yi haƙuri, a jajirce, a yi da gaske. Wannan shine shawara ta kawai da zan bayar.
To, duk abin da mutum zai yi, ya yi shi da manufa, ya yi shi da zuciya ɗaya. Ina magana ne akan wannan bawan Allah, Malam na 'yan Mariya, da muka ba wa kuɗi kwana biyu, kuma aka ga wasu abubuwa da suke faruwa har mutane 'yan uwa suke ta surutu a kai. To ku fahimta, wannan abin da muka yi ba siyasa fa muka yi ba. Yawwa, ku fahimci abin da ya faru tsakaninmu da shi, muka yi masa wannan alkawari, muka zo muka cika masa. Ya zo biki ranar da aka yi ɗaurin auren 'yar gidan Madugu, ya zo da shi da wanda yake yi masa jagoranci. Sun zo wajen bikin nan, suka nemi a gabatar da su, za su tofa albarkacin bakinsu. A wannan gurin da yake magana cewa a ƙasa yake yawo, ba shi da mashin. Tun lokacin da wani ɗan siyasa ya bashi mashin, bai ƙara samun abin hawa ba. Na karɓa ne masa alkawari, na ce albarkacin Madugu, albarkacin auren nan da ake, an baka mashin. To abin da ba za ku gane ba a ciki shine, idan da so muke mu yi siyasa sosai yadda ake wa mutane, da sai mu ce mu cire masa wannan rawanin, mu ɗauko jar hula mu ɗora masa. Kuma wannan kuɗi da kuka an bashi, shawara aka yi, ya buƙaci a bashi kuɗin ne, aka ɗauki wannan kuɗi aka bashi. Ba wai ba za a iya bashi mashin ba. So kuma wannan abin da ya zo yana yi daga baya, kana gani ka san sa shi aka yi, ba ra'ayinsa ba ne. A wannan guri da muke magana wajen taron nan, ai wasu suna magana, suna kiran sunayen wasu mutane wanda suna so ya ci mutuncinsu, ya zage su. Allah ya sani, hanawa ne. To amma mutane wani lokacin ba sa Fahimtar abubuwa. To alhamdulillah, a ƙarshe dai ga malam na 'Yar Mariya ya bada haƙuri, kuma sun turo min, gashi nan zan sa muku. Cece ku ce sai ya ƙare. Wannan ba wani issue ba ne, siyasa ta gaji haka dama. Kana da abokin hamayya a gefe, ka yi wani abu ya shiga ya ɓata. Wannan ba wani abu ne. To saboda haka, to gashi ya bada haƙuri, me za ku ce a kai kuma?
Assalamu alaikum, mai girma Kwankwaso. Wannan magana ta kace kai kadai, to kai haƙuri, a yafe mini, a yafe mini, ina neman afuwa tun kafin wani baka san dai muna tare da kai, kuma ni ina ƙaunarka, kai ma kuma kana ƙaunata. Ai dai haƙuri, a yafe min, a kori ta gaba, a huta lafiya. Assalamu alaikum yan Kwankwasiyar duniya gaba ɗaya. Ina so dai game da wannan abu da ni nake yi, harka da jama'a da wuya. Kai ba na da ilimi ba, abin ba zai yiwu ba. Ina da ilimi fa, banza ba ta rugun ba jira an sha danga. Harkar nan in ban da ilimi ba ta yiwu ba. Duk duniya fa ake saurari na zo. To amma Kwankwasiya gaba ɗayan ku ina ba ku haƙuri, hatta ke Sa'a da Allah ya haɗa miki kai man alheri, kin ban 1000 na farko a gaban mota ki ne ya be ki shi Allah ne ya baki ka ba wanda ba sa ba Allah duk duniya sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ni ma mai kurki ne, ki ma mai kurki shi. To amma ki yafe mini, Allah ya miki albarka, Allah sa gaba, Allah baki da mijinki lafiya, mahaifanki Allah ya gafarta musu, ke kuma Allah ya ƙara riƙe miki tudun guda a.